الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum jama'a da suke tare da mu daidai wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda aka sani, yadda muke yi sati zuwa sati ko sati biyu zuwa sati biyu, afuwan. To da lokacin azumi ya zo mun tsaida. To yau kuma Allah ya gwada mana rana za mu fara bayan azumi kenan. Na farko kenan fara na bayan azumi. Insha Allah ga malamin Malam Sheikh Shamsu, shi zai gabatar muna da darasin wanda za a yi yau. Kuma yana da kyau muna jan hankalin kowa ya maido hankalin shi don ya natsu, don abin da zai faɗi. To da ya saba mutum ne wanda kun san shi, in ya faɗi insha Allah za a ƙaru. To insha Allah kuma kowa da ya zo nan ya zo don ya ƙaru. Kenan muna jan hankalin ɗan uwa da kowa ya zo nan, kowa ya natsu ya maido hankalin shi ya ji abin da zai tsiratar da shi. Insha Allah za mu ba malamin Malam Shamsu ya gabatar muna da abin da Allah ya sauka na abin gashi da ya zo muna na bayan sallah ko? Na fi cewa tsarabar sallah. To, salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Da farko, ‘yan uwa musulmi, muna godiya da Allah ya sake tara mu a wannan waje mai cike da albarka. Gabanin nan ina godiya a Sheikh Malam Salisu wanda ke gabatarwa, da aka ja hankalin 'yan uwa kan abun da muke so mu faɗa. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, 'yan uwa musulmi, kun ga ba mantuwa ba ce gare kowa, mun ɗan ɗauki lokaci ba yi ba ta dalilin azumi. To yau da yarda Allah gashi mun dawo bayan azumi. Da yake idan dai kana da niyya abu, insha Allah inda rayuwa sai an samu yin abun nan in Allah ya yarda. To 'yan uwa musulmi, Malam Salisu mai gabatarwa ya kwatanta muku, za mu yi muku bayani saman wani abu wanda yake kamar tsaraba kaɗan na ce wadda muke so mu bayan sallah wannan. Kuma muna ma duk 'yan uwa barkanmu da sallah. Kuma ibadodi da muka yi a cikin azumi, to Allah dai karɓa ya ba da lada. 'Yan uwa, muna masu neman taimako da aro na hankulanmu da jikinku, duka muna son aronsu na ɗan lokaci kaɗan nan. Mu gai abu kaɗan wanda zai taimaka ma rayuwarmu ba yau ba kuma ba duniya ba har lahira. Don haka duk wanda kake da aboki wanda yake hira da kai dan ya ɓata maka hankalinka da aka ara, to tashi da kusan shi. Bar shi kawai, shaiɗan ne yake nan ga tura shi. Kaka yarda, kaka yarda shaiɗan ya ƙarhinka. Tashi kai, bar shi wuri ko ma wani waje ka bar mai wurin. Kai kuma wanda shaiɗan yake ta ruɗa, kai ƙoƙari ka yi ƙarfin shi yayi. Insha Allah za mu yi karatu kan abu guda wajen huɗu ne, kuma jan hankali ne gare duk 'yan uwa musulmi. Don haka mu natsu mu saurari abun da za a gaya mana. Na farko, za mu yi jan hankali ne kan wani abu wanda da damanmu suna yin shi, yalla ba su san shi ba, ba su san ba suna yin shi, ba su san ba kuma suna nan ga yin shi, kuma abun tsakaninsu da Allah ne. Wasu sun sani suna ta gwagwarmaya. Mai dole a tunatar da 'yan uwa musulmi don su kula da abun nan saboda mahimmancin shi. Abun na farko shine, ban san ba nan da damanmu, ban san ko kun san muna nan ga wani kasuwanci tsakaninmu da Allah ba. Akwai wanda ya san muna nan ga wani kasuwanci tsakaninmu da Allah? Wanda ya sani ya ɗaga hannu mu tambaye shi ya gaya mana. A don wance, to insha Allah hankalinku muke so, kun gane? Ku saurara, za a gaya muku shi, za a tunatar da ku don ku kula da shi. Kasuwancin na farko shine, in kuna so ku san shi, Dole sai kun shiga Alkur'ani, ba wani wajen Kur'ani ba ne za a jawo muku shi. Kuna saurare, a cikin Alkur'ani ne Allah ya wannan kasuwancin da mu. To yanzu za ku ji shi. Wanda yake so ya ci gaba da kasuwanci sai ya ƙara ci gaba, saboda deja muna saman kasuwanci. In kana so ka ci gaba da shi sai ka ci gaba, in kuma kana so ka aje shi tun yau ka ji shi ka aje shi. Kasuwanci shine in kuka koma a cikin Suratu Safi, kuma a daidai da shahi na 552 a cikin Ƙur'ani, kuma daidai da aya ta 10 zuwa 11. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, kamar ku kenan, ku da ke nan zama ai kowa ya imani ko? Ko akwai wanda bai ba imani? Ba ni tunani kowa ya imani. Sai Allah ya ce hal, shin adullukum, kuna so in shiryar da ku ala tijaratin, akan kasuwanci, kuma kuna so in shiryar da ku akan kasuwanci. Allah ne ke nan ga magana, ba ni ba da ke ba da micro ba, a'a, Allah ke nan ga magana, yake tambaya shin kuna so in shiryar da ku akan wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, wannan kasuwanci idan kuka yi shi zai tseratar da ku ne daga azaba wadda take mai raɗaɗi. Wanda ina fata ina tunani kuma nan dukkan mu babu wanda ke so ya shiga cikin azaba Allah. Ko akwai wanda ke so ya shiga? Ina tunanin babu ko. To Allah yake magana sai yake cewa shin muna so ya shiryar da mu, kamar ya gaya muna, ya nuna muna kasuwanci wanda idan muka yi shi to zai tseratar da mu daga wancan wutar da yake ce zai sa mutane. Sai ce tu'minuna billahi, kasuwanci shine tu'minuna billahi. Na farko ku yi imani da Allah. Ku yi imani da Allah. Nan ga yana tunani dukkan mu mun yi imani da Allah, mun ɗauki kasuwanci na farko. Wa rasulihi, kuma bayan haka nan da manzon shi. Na tunani dukkan mu nan ga ba wanda bai ba imani da Allah da manzon shi. Ko akwai shi? Akwai wanda bai ba imani da Allah da manzon shi? Kenan ya nuna kowa har ya ɗauki kasuwanci, ya ɗauki abubuwa daga kasuwanci. Za mu kai ƙarshe mu ga duka in mun ɗauka. Wanda ya san bai ɗauki saura ba ya kama shi daga yau ya ɗauka, saboda kasuwanci ne wanda zai tseratar da kai daga wuta. Sai Allah ya ce bayan wa rasuli wa tujahiduna, ku yi ƙoƙari, kuma ku yi ƙoƙari fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Kuna shi, ku yi ƙoƙari fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Kun ga kasuwanci na farko wanda muke tsakaninmu da Allah, abu na farko shine imani da Allah. Na biyu shine imani da manzon shi, sannan na uku ya ce fi wanga wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah. Bi amwalikum, da dukiyoyinku na farko kenan, wa anfusikum, da kawunan. Kuna ganin abun nan guda biyu shine za ku aiki da su wajen ƙoƙari wurin taimaka ma hanyar Allah. In aka ce maka hanyar Allah kowa ya santa, musulunci ita ce hanyar Allah, ko kuwa akwai wanda yake shakkan musulunci ba shi ba ne hanyar Allah? Ina tunanin babu. Aka ce musulunci yana da buƙatar kaza, ana nan ga ginin masallaci ake son taimako a gina masallaci saboda bayan Allah su to su yi sallah, su roƙi Allah buƙatocinsu, su bauta ma Allah cikin masallacin. Aka to aka tambaye ‘yan uwa ko ya ka sadakar da yake da ƙoƙarta ka ba da sadakar, kaka bari a barka. Ka gani ka yi bi amwalikum, da dukiyanku, ka yi aiki da dukiya arziki wanda Allah ya baka, ka taimaka ma hanyar Allah. Sannan kuma bayan haka nan wa anfusikum, aka ce ana so a zo a yi gini kin, bayan ka sa kuɗi ka ne ka zo da kanka in kana da lokaci, kaka bari a barka baya. Bayan ka zo ka ba da kuɗin naka, zo a yi ginin da zo umman ko so na ruwa ka kai ka ɗauko ka ba da, ka yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah, kuma ka riƙe wannan kasuwanci, kuma ta dalilin wannan Allah zai kare ka daga azaba wadda take mai raɗaɗi. Kuna fahimta? Kenan kaga kuma ka gane cewa wai ba sai kuɗi ba ɗaya da Allah ya baka, har ilimi Allah ya baka, yana da kyau ka zo ka yi aiki da shi, ka yi ƙoƙari da shi, ka zo ka gaya za ka taimaka ma hanyar Allah da ilimin wannan da Allah ya baka. Kasuwancin ne wannan. Kuna fahimta? Kuma kakka ce a ai ko ban yi ba wane na yi. A kasuwancin kowa ne yake yin shi daban. Ba wace dan na yi kasuwanci ba ta shafuwar Malam Salisu, dan Malam Salisu ya yi kasuwanci ba ta shafuwar Malam Sa'idu, ba ta shafuwar shi. Kawai kai kaɗai ne za ka kasuwancin ka da Allah.
Kuma Allah kasuwancin kin da yake so da kuɗinka da kanka ne yake so. In aka ce ana son taimako, ka taimaka. In ana son ƙoƙari a zo a yi wani aiki na ƙarfi, zo ka ba, zo ka yi da kanka. Idan ka masa kuɗinka kana iya yi da ƙarfi, Allah baya so baka cika kasuwancin ba. Dole sai ka cika shi duka. Kun ga na farko imani da Allah da manzon shi, sannan kuma da ƙoƙari a cikin hanyar Allah. Kuna fahimta? Ina tunanin kowa fahimci wannan abubuwa. Kuma sannan wani zai ce a kuɗi da kasuwa da aiki ne. A kun ga wannan karatun da ake, shi ma ƙoƙari ne ake, taimakon hanya Allah ne ake yi. Aka ce maka ana so a yi jan hankali abun da zai kawo ci gaba gare musulunci, kar ka bari a barka baya. Ƙoƙarta ka zo, in ka ƙoƙarta ka zo, kamar ka zo ne ka ƙara ta ƙarfafa addinin musulunci. Kar ka bari a barka baya. Kuma idan kai wannan, yana nuna maka ka riƙe wannan kasuwanci ne tsakaninka da Allah, kuma Allah bai saba alƙawari. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Inna Allaha, lalle Allah, la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari. Ka kai tunani in ka ga cewa kamar ka yi kasuwancin nan, ka je lahira baka samu aljanna ba, a'a, ba ta yiwuwa ne ko kaɗan. Da zaran kai kasuwancin nan, dole ne Allah ya baka aljanna, saboda shi ya ce zai baka, kuma bai saba alƙawari. Kaga yanzu yayi kingi gawa gare kai wanda kake rayuwa a duniya. In ka so ka ɗauka, in ka so ka ƙi. Kamar yadda Allah yake cewa in ma shakiran wa in ma kafura. Idan kuka so ku yi gode mishi, ma'ana ku bauta mishi, idan kuka so kuma ku kafurce mishi. Kenan wanga abu na farko ne da muke so mu ji hankali san shi. Kowa ya fahimci cewa ya ɗauko wani kasuwanci tsakanin shi da Allah, kasuwancin da ya kamata ya kula da shi. Kuma ka san cewa ba sai kana tare da 'yan uwanka masu imani ba ne wannan kasuwanci yake. A'a, duk inda ka samu kanka duniya, wannan kasuwanci yana nan har yanzu. Allah baya tare alƙawari. Kasuwanci ne yana da ka yi shi Allah baka. Sai ya tsoratar da kai, ya tseratar da kai daga azaba da take mai raɗaɗi. Sannan abu na biyu, abun da nake so kuma in ja hankalin 'yan uwa musulmi. Kun san a cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu misalai da dama, misalai kala-kala na wa'ansu da su ma suka riƙe wannan alƙawali ɗin. Da suka riƙe wannan alƙawali ɗin, sai da Allah ya gaya mana yadda rayuwarsu ta ƙare, kuma har inda ya kai su, yadda suka yi rayuwarsu kuma har inda rayuwarsu ta ƙare. Na farko yana da kyau mu shiga Alƙur'ani mu ga suwa da wane ne, suwa da wane ne Allah ya haɗa da wannan ta dalilin sun cika wannan alƙawari Allah ba su abin da suke nema, ya kare su daga azaba can mai raɗaɗi. Na farko mu shiga a cikin Alƙur'ani, za mu ɗauko kamar akwai labari na Annabi Yusuf, wanda zan yi tambaya gare duk 'yan uwa da ke nan ga. Wane ne Annabi Yusuf? Wa ya sani? Wanda ya sani kawai ba da amsa. Wa ya san Annabi Yusuf? A masu dariya da ku muke ta haka, wa ya san Annabi Yusuf? Tambaya nake, ba ku san ba Annabi Yusuf? To na farko ku saurara, inda ba ku sani ba ku saurara don ku sani. Kuna ji? Kowa ya shiru ya kashe kunnen shi, wane ne Annabi Yusuf? Na farko Annabi Yusuf ɗa ne na annabin Allah, Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ne aihi Annabi Yusuf. Kuma na biyu shi Annabi Yusuf kin bawa ne, ai annabin Allah ne. Kun ga ɗan ɗan annabin Allah, kuma shi kin kanshi annabin Allah. Kuma bayan haka ne shi kuma jikan annabi ne. Baba Annabi Yakubu shi ma annabin Allah ne. Kuna fahimta? Kun gani Annabi Yusuf jikan annabi ne, ɗan ɗan annabi ne, shi kin kanshi annabi ne. Kuma bayan nan Allah bai ƙyale shi haka nan ba, sai da ya ba shi wani abu wanda ta dalilin shi ya ta samu wasu jarabawa a cikin rayuwa. Shine Allah ya ba shi kyawu, har wasu suke cewa kamar rabin kyawun duniya aka ba shi. Kuma ganin dama Allah ne ba shi kyawun, ba wani abu ba ne. Wanda in muka ɗauka, mun yi ɗauka shi fannin mata. Mata yan uwanmu, idan aka ce macen nan tana da kyawu, sai kaga tana ɗaga kai, tana ɗaga kai. Ba ɗaya da wa'ancan su masu imani ba su wannan. Kun gani? Gashi da kyawu. Bayan wannan kyawun da Allah ya bashi kuma sai da Allah ya sanar da shi fasarar mawalki. Wanda yanzu idan na yi mawalki ya tsorata ni, sai zo in tambaye ni cewa wai da Allah me mawalki ne yake ni. Duk wanda zai gama kamar kun san tato ne, kamar kame kame yake, bai baka amsa shi da kyau. Shi Annabi Yusuf kana zuwa wajen shi ka ce mai na yi mulkin kaza, zai gama menene ma'anar mulki.
Kuma haka ne, saboda mi? Saboda Allah ya sanar da shi. Kun ga abu guda huɗu muka riƙe na shi kullum mama. Gashi da kyawu, gashi da fasarar mulki, gashi da annabi, gashi da annabi, gashi kuma jika annabi. Ba haka na Allah bai bar shi ba sai dai ba shi mulki a cikin rayuwa. Sai da aka ba shi mulki. Ku riƙa ƙilga tare da ni, nawa muke yanzu wanda suke tare da ni? Matsayi nawa yake? A? Ba mu tare. Matsayi shidda na kai. Jika annabi, ɗan ɗan annabi, annabi, gashi da kyawu, gashi kuma da Allah ba shi mulki, sannan kuma gashi ya iya fasarar mulki. Abu nawa kenan? Abu guda shidda. Duk shi kaɗai Allah ba su. Wanda da wuya ka same shi gare kowa. Da wuya ne ka samu wannan gare mutane, guda guda ne. Ban gani dai zamanin ba babu shi. Wanda Allah zai tara ma wannan abu guda shidda babu shi. Muna tare?
Muna tare.
Duk da haka nan, duk da Allah ba shi wa'annan abubuwa sai da Allah ya jarraba shi. Dan in nuna muku cewa kar ku ga cewa kama kuna nan ga bauta ma Allah, kun riƙe Allah da gaske, Allah na ya jarraba ku. Sai ya jarrabta ku, rayuwar ku da kuke gani sai ya jarrabta ku. Kuma idan ya tashi jarrabta ku, ta ko ina yana ya jarraba ku. Kuma kun san menene ma'anar jarabawa wurin Allah in ya jarraba ka? Yana so ya gani ya ne kana ya tsayawa duk da ya jarraba ka, kana ya tsaya ga addinin da kake ko kuwa a'a wuce za ka yi. Ta dalilin jarraba da yake maka, idan ka jure ka riƙe, to insha Allah ka tabbata mai imani. Mai idan kuma ka jaye kenan ya nuna tun farko dai akwai dalilin da yasa kake addinin, ba wai da gaske ba ne. Kun fahimta? Kenan kowa da kike cikin rayuwa ka kasance cikin wanda yake nan ga, in ka san kana bauta ma Allah, ka kasance cikin wanda yake nan ga jira yau da gobe Allah yana iya jarraba ni.
Gaskiya.
Kuma jarraba kin babu inda ba ta iya zo mini. Ko ina Allah yana iya jarraba ni. Ina shirye da in ci jarrabawa ta Allah? In ban shirye, in shirya tun yanzu. To kun ga duk da wannan ya samu gun, ku je sai muka shiga cikin Alƙur'ani, za ku ga cewa abin da Annabi Yusuf ya ce da ƙarshe. Duk da Allah ya bashi wannan matsayi guda shidda, sai da ya ce ma Allah, "Rabbi, ya mai renona." Yana nan ga kiran mai renon shi ne. Ya ce, "Rabbi, ya mai renona, kada haƙiƙa ataitani minal mulki." Allah ka bani mulki. Yana nan ga gayan abubuwa da kaɗan daga wanda Allah ba shi. Ya ce, "Wa allamtani min ta'awil ahadis," kuma Allah ka sanar da ni labarin mafarki. Kamar in fasara mafarki, ka sanar da ni shi. Sai ce, ai, "Fadiras samawati," Allah kai ne wanda ka ƙagi sammai, wal ardi, kuma da ƙasai.
Gaskiya.
Anta wali, kuma Allah kai ne majibinci na, fi duniya, a cikin duniya, wal akhirati, da ta ƙarshe. Tawaffani musliman, ka kashe ni musulmi. Shine nake so in zo gare shi. Kuna ji yanda annabi wanga Yusuf ya ce, cewa yi, "Allah ka kashe ni ina musulmi." Kun ga abubuwan da ya jero mishi cikin duniya, ni tabbat ina tunani yau da ne aka haɗa mutum shi da ket ne ga Allah. Kun san da ket, da ket ga Allah. Sai dai wanda Allah ya haɗa da imani, imani ya yi ƙarfi. Kuna tunani, kuna ji, to kun ji shi da ƙarshen ma yanda ya ce, kawai Allah ya kashe shi yana musulmi. Kuma sai ya ce, "Wa alhiqni bis salihin," Allah ka haɗa ni tare da mutane da suke mutanen kirki ne. Kuna ji yanda ya kare. Kun ga mulki an jero muku abubuwan da guda shidda wanda Allah ya bayyana mishi. Kuma duk da ya mishi wannan, shi bai tsaya dibi wannan abubuwan nashi. Bai tsaya dibi abubuwan ga duk da Allah ya bashi ba, a'a, sai dai shi Allah yake dibi. Sai yake ga ma Allah, "Allah kashe ni ina musulmi kuma ka haɗa ni cikin mutanen kirki." Wanda idan muka koma baya ya sha jarabobi tsakanin shi da ƴan uwan shi. Tsakanin shi da ƴan uwan shi har ya kai suka jefa shi cikin rijiya, ƴan uwan shi. Kuma bayan haka nan har ya kai yake rayuwa wanga gidan, wanga mai gidan shi da ya saye shi, ya samu wata jarabawa ta ita mai gidan ta neme shi, Allah ya kare shi ya kiyaye bai ba. Ta dalilin haka aka kai shi kwaso. Kuma ta dalilin haka yi wasu shekaru ya a cikin kwaso. Kuma duk da haka nan bayan wa'annan duka ne ya zo ya ce ma Allah ya kashe shi musulmi kuma ya tada cikin mutanen kirki. Wa cikin mu yake shirye cewa idan Allah ya haɗa rayuwar shi duk da matsalolin da yake tare da shi, da rayuwar shi zai koma kullum wajen Allah ya ce, "Allah kare ni, Allah ka kare ni, ka ƙara shiryar da ni ga addini"? Akwai su? In akwai su, ɗaga hannu mu gani.
Alamu mu duka mu muna fata wannan. To Allah dai ƙara taimaka mana. Allah ya ƙara ɗaure mana zukutan mu kan addini. Sannan kuma bayan wannan za mu ƙara ɗauko labarin wa'ansu wa'anda su matasa ne. Kamar yadda muke matasa, su ma matasa ne. Ta dalilin ƙoƙarin da suka ma aiki a addini, suka ma Allah, Allah he da yi muna rafar ya gaya mana su a cikin Alƙur'ani. Wanda ya Ƙur'anin ga har sama ka buɗa tun nasi wanga tun Bakara sai nasi, ko Fatiha zan ce ma sai nasi, babu inda Allah ya kira muna ga cewa kamar mata annabi ga sunanta. Ba wai don ba ta da kirki ba, amma sai da ya ba mu labarin wa'ansu matasa. Ni ya kamata mu gane menene dalilin da Allah ya sa ya muna magana kan matasa cikin Alƙur'ani. Ya san cewa akwai matasa da za su taso su ma suna so su gane addinin Allah. Ta dalilin haka ne sa Allah ya ɗauko mu ya yi mana zancen matasa kenan. Kenan don haka matasa kan mu yi wasa, mu kashe kunne mu saurari menene Allah ya ce ma matasan nan, dan mu ma ya zama muna wa'azi gobe, ya zama muna wa'azi gobe ma mu shirya da rayuwar mu. Shine Allah yake cewa da farko, kun san ana wani taɓa jin ko cikin karatu wanda ya sa ana ci Ashabul Kahfi? Kun taɓa ji? Wanda ya taɓa ji ya ɗaga hannu. Ashabul Kahfi. Alamu da dama ba su ji ba ko? To yayi kyau. Yanzu lokaci ne gare ku na ku kashe kunnen ku ji don ku san su wane ne Ashabul Kahfi. Ko gobe idan aka tambaye ku cewa su wane ne Ashabul Kahfi, kuma a cikin Qur'ani yadda ko an gaya maka, duk wanda zai gaya ma koma bayan abin da Qur'ani ya gaya bai gaya masu ba da gaske. Kashe kunne ku saurara. Allah ya ce kamar yadda muka tambaya wa su wane ne Ashabul Kahfi, sai Allah ya ce nahanu naqussu alayka, nahanu mu ne naqussu, za mu baka labari. Ana naga magana da annabi. Na ba alayka na ba'ahum, labarin su su wa'annan Ashabul Kafin da muke so mu sani. Bil haqqi, kuma da gaskiya. Kuna shi Allah ne zai ba labari, kuma labarin da gaskiya Allah zai ba da shi. Kenan mu saurara. Allah in ya magana ko da bai ce mana da gaskiya ba ne, mun san gaskiya ce. Sai da ya ga mana cewa da gaskiya zai ba mu labari. Sai Allah ya ce innahum, lalle su fitiyatun, samari ne. Su Ashabul Kahfi kin samari ne. Amanu bi rabbihim, wa'anda suka yi imani da mahalicinsu, mai renonsu. Imani suke kawai sai da Allah ba labarin sa cikin Qur'ani. Amma ku saurara, hankalin ku ake so don ku san su wane ne Ashabul Kahfi. Wa zidnahum huda, kuma sai muka ƙara musu shiriya. Sun imani da Allah sai kuma ƙara musu shiriya. Eh, malam su ya rage nan tana na dan hudda. A kai ta koda ta ko ta kwanta. Allah ya ce wadar baɗana ala qulubihim, mun daure akan zukutansu. Su Ashabul Kahfi saboda sun yi imani kuma Allah ya ƙara musu shiriya, sai Allah ya ce ya ɗarme akan zukutansu. Me ya kamata mu san menene sai Allah ya ɗarme akan zukutansu? Iz qamu, lokacin da suka tsayi, faqalu, sai suka ce rabbuna, lalle wanda ke mahalicin, ma'ana wanda ke ba mu doka, rabbus samawati, shine wanda ke ba sama doka, wal ardi, kuma wanda ke ba ƙasa doka. Kuma lan nad'uwa min dunihi, lalle ba mu kira kuma bayan shi ilahan, wani abun bauta. Kuna shi abin da Ashabul Kahfi suke nan gaca. An gaya mana cewa ɗan samari ne da suka yi imani da Allah, sai Allah ya ƙara musu shirya. Ina so in ja hankalinku ne, ku ma samari kuke a yau, in kuna so Allah ya ƙara muku shirya, in kuna so Allah ya ƙara muku shirya, ya ƙara ɗaure muku zukutanku kan addini, to ku saurari su ma wa'ansu baya da suka abin da suka yi Allah ya musu wannan. Ku saurara da kyau in kuna so ku samu wannan. Sai Allah ya ce wazidnahum huda, laqad haqiqa kulna, idan muka faɗa suke cewa izan yayin na shaɗa mun ƙetare aka. Idan suka ce akwai wani wanda ke ba su doka koma ba Allah, sun ƙetare doka. Abinda Allah ya sa ya ɗaure musu zuciya da suka tashi cewa suka ba su da wani wanda zai ba su doka bayan Allah. Kuma suka ce ba su kira koma bayan shi wani abun bauta. Idan har suka kira wani koma bayan mai ba da doka koma bayan Allah, to a lokacin nan sun ƙetare iyaka. Wanga faɗa ta zuciya ce ba ta baki ba. Kun san faɗa biyu ce. Akwai mutum kana ka faɗi da baki, kuma akwai kana ka faɗi da zuciya. Ku tashi kwanci wanda suke kwanci.
Kana ka faɗi da baki kuma kana ka faɗi da wannan zuciya. Faɗi na baki ana iya yi shi ya wuce, amma faɗin zuciya da gaske ne ake. Stadir daga cikin zuciyarka ne abu yake, wai ba daga leɓenka ne kawai ka ga dama ka ci a kaza, har cikin zuciyarka haka ne. To su an ga Ashabul Kahfi har cikin zukutansu haka ne. Sun riga sun ce sun yi imani da Allah, kuma babu wanda ke ba su doka sai Allah, kuma hadan har suka ma kira wani abun bauta kuma ba Allah, to sun ƙetare iyaka. Kun ga abin da ya sami Allah ya ɗarme musu zukutansu. Muna so Allah ya ɗarme muna zukutanmu game da bauta ma Allah, to mu yi wannan. Mu yi imani da Allah ko mu samu da gaske, kan mu da wani ya ce muna kaza ba Allah ba. Kan mu aikata wani abu wanda ba Allah ba ne ya ce shi. Kan mu aikata wani abu wanda ba ai, kan mu bar wani abu wanda ba Allah ba ne ya ce mu bar shi. Idan muka kasance muka yi wa'annan, to mu kasance mu san cewa mun kasance cikin masu ƙetare doka. Wani zai iya cewa kai, ina ma da a ce na yi rayuwa tare da annabawa, saboda in roƙi in ce in ga ma annabi ya roƙi Allah, Allah ya ɗarme min zuciyata. Wani sai ya ce haka nan. Bawan Allah, ba kai bare ta. Har yanzu kana Allah yana ya ɗarme maka zuciyarka mai in kana so Allah ya ɗarme maka zuciyarka, sai ka yi abun nan da kake shi. Wa'annan ƴan samari nake gaya muku, ba wai latiza ba, irin ku kuma ba wai wani daban ba, a irin ku ne. Suka ce sun yi imani da Allah kuma Allah ya ɗarme musu zukatansu. Muna so Allah ya ɗarme mana zukatanmu, to mu yi imani da shi, kan mu ɗauki doka wajen kowa sai shi. Kuna ji ga mutane jiya ne wanda suke ƙoƙari, wanda kuma ƙarshen rayuwarsu cikin aljanna su kare. Allah ya kare su daga azaba wadda take mai raɗaɗi, wadda tun farko ita ce muna so Allah ya kare mu kan ita. Sannan mu ɗauki kote wajen mata. Akwai mata waɗanda suka ma Allah ƙoƙari cikin addini, sai da Allah ya kawo da labarin su. Ku da ke da koyo kuna shirye kuma Allah aiki, Allah ya gyara muku rayuwarku. Eske kuna fara wanda yake fara ɗaga hannun shi. In kuna shirye da ku yi ma Allah aiki, Allah ya sa ku aljanna, ku ɗaga hannun mu gani. Da ku muke yawan mata. Saura duk ba su shirye ku, to Allah ya sa ku shirya. Eh, za mu ɗauko labari na waga wa Annabi Isa wadda kowa ya santa. Ku nike tambaya, mi sunanta? Can haka, me sunan mama Annabi Isa wadda Allah ba mu cikin Alƙur'ani? Yawwa, ya yi kyau. Sunanta Maryam, gaskiya ne. To za mu ɗauko labarinta a cikin Alƙur'ani mu gani menene ta yi, menene sa Allah ya kira ta. Da farko, wace ta Maryam? Tambaya muke muku, ku wajen ku, wace ta Maryam? A? Muna tambaye ku can haka, gaskiya muna tare. Muna tambaya wace ta Maryam, in kun sani, wanda ya sani ya ba mu amsa, in ba ku sani ba ku kashe kunne ku saurara don ku sani. A? Ba ku santa ba ko? Uwa Annabi Isa ya yi kyau, sannan kuma alhamdulillah malam sai. Uwa Annabi Isa sunanta ko? Uwa Annabi Isa ce ko? Bayan haka ne, me kuka sani kan Maryam? Ba ku santa ba? To bari mu dawo wajen ƴan uwanku maza su gaya muku. Wa ya san wace ta Maryam, mama Annabi Isa? Muna shi malam Zakariya. A? Kai ma ba ku santa ba? Eh. Malamin Malam Abdullahi, ka san ko wace ce Maryam? Gaya mana ita. Uwa Annabi Isa ce ko? To, kun shi kowa ya gaya haka nan kan uwa Annabi Isa ce. Na farko, waga ita Maryam, mu koma wajen aihuwarta, wace ta? Iya Annabi Imran ce. Babanta annabi ne. Mai Allah bai ba mu labarin sunan uwarta ba. Sunan kawai babanta ya gaya mana. Sai mu koma wajen uwarshi, Allah ya ce izi qalat imra'atu Imrana. Ku tuna lokacin da mata Imrana ta faɗa. Wanga ina so ba ku labari ne tun kayan aihuwa Annabi Maryam, ya ne aka yi aihuwar Maryam, ya ne aka yi. Ta ce, Rabbi mai renuna, inni lalle ni nazartu iska, inni lalle nazartu laka ma bi badani, na ɗauka maka alwashi ka abin da ke cikin cikina. Tana nan ga magana ne, hankalinku nake so. Ku bar dariya, in ba mutum bai sani ba kashe kunne yake saurara, sai nan zuwa shi ba ta yi ba wani.
Allah ya ce wai za ku da alqur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda haka yasa kuka zo, imani gare ku, kuma kasuwanci na kwatanta muku. Kuna son kasuwanci nan ne yasa kuka zo. To Allah ya ce idan ana karanta alqur'ani to ku shiru. La'allakum haqiqa idan kuka shiru turhamuna za a rahamshe ku. Kowa ya shiru ya kashe kunne ya saurara me ake faɗa don ya riƙe, gobe aka tambaye shi yana ba da amsa. Mama muna nan ga magana saman ka uwa Maryam tace iz qalat rabbi, lokacin tace rabbi lalle mirna ni lalle ni nazartu laka ma fi badani, na doka ma alwashi abun da ke cikin ciki na muharrara wanda yake aikin masallaci yake yi. Ita tunanin ta yalla namiji za ta samu. Sai kuka ta zance ita yanzu wanda ke cikin cikin ta riga ta doka ma Allah alƙawari idan ta aike shi to aikin masallaci za yi. Sai ita ce fataqabbal minni, Allah karɓa mini. Sai Allah ya ce innaka lalle kai anta kai asami kai ne mai shi alalim kuma kai ne mai gani. Kun gani uwarta kun gani mutum ne kirki ce. Tun nan me zai nuna muku ku da ke nan wurin kakkare da ka zan uwa da ba mutum ne kirki ba. A'a, kun ga tun bata aihi ɗiyar ba take nan gama ɗiya addu'a. Bata san ba wace miye take samu ba, cikin ne kawai gare ta take ta fata Allah take nan gama cikin nata addu'a. Kuma da kenan kakkare da ka ce a kai sai ka samu ɗa za ka yi mishi addu'a. A'a, tun ka ka samu kake addu'a. Kuma ta yi da cewa idan Allah aka gama Allah yana amsa. Me akwai sharadi shi ma ka gaya ma Allah, Allah amshi addu'a ka. Akwai sharadi. In sharadi shi ne abu ne mai sauƙi ka karɓa mishi ma. Da ka karɓa ma Allah to shi ma Allah karɓa maka zai. Ka roƙe shi sai baka amsa. Ya karɓa ma kiran da kai mishi. Sai ta ce ita a wakakin sai ta faɗa ta ce falan ma yayin da wadata ta aike ta, ta yi Maryam kenan. Qalat sai ta ce rabbi meruna inni lalle ni wada'atuha unsa na haife ta mace. Kuna ji Allah ya sa abun, Allah ya ce wallahu Allah a'lamu shine mafi sani bima wada'at da abun da ta haifa. Kuna ji ta haife ta mace mai sai da ta gama Allah ta ce Allah mace na haifa. Amma Allah ya yi ta sanin menene ta haifa. Sai ta ce ma Allah wa laysa zakaru kal unsa, namiji bai zama ba kamar mace. Kun ga nan yana nuna muku cewa tun farko ita tana ta su ta namiji Allah za su. Sai ta ɗauki wani alwashi. Sai mu je mu gani ba alwashin nan da ta ɗauka duk ta yi ta mace iske alwashin ta kore shi. Sai ta ce wai ni lalle ni sammaitu ha Maryama, ta ce na yi mata suna Maryam. Wagga kun ga sunan Maryam mammata ta ce ta sa mata shi. Allah ya gaya mana mammata ce ta sa mata. Kamar yadda malamin mu ya yi tirishe shi ma ya samu ɗaya shi Maryam. Ko ba haka ba ne? Malam tirishe ne kai ma kai? To yayi kyau.